سلام على خير الورى وأعظم عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم بزيدك أختم.
لا إله إلا الله
ألا يا الله،
لا إله إلا الله ألا
يا الله،
لا إله إلا الله ألا يا لا إله إلا الله ألا يا الله، لا إله إلا الله ألا يا الله، لا إله إلا الله ألا يا الله.
الله،
رسول الله عليه السلام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode ma Allah, yau azumi muna Ramadana 15 ga wata. Yau mun shiga nisfin Ramadan, jiya muna Badar Tamam, yau kuma muna nisfin Ramadan. To Allah mun gode maka, Allah ka maimaita mana wannan azumi ta ganin shi da yawa. Allah ka karɓi ibadunmu da muka yi, Allah ka sa muna cikin bayan ka ƴantattu wanda aka gafarta musu zunubansu, wanda aka dulbe su da rahamanka. To mun saba kawo falalan wannan wata kafin mu shiga karatunmu diwanin Maulanmu Shehu, ba don kuma don mu ƙara soyayya, mu ƙara ma Allah godiya a bisa ni'iman da ya bamu. Shi kanshi wannan taro da a zauna a yi ta faɗan wannan shi ma godiya ne, kamar godiya ne da ba mu da ba mu taro mun faɗa ba. To amma bi ni'mati rabbika fa haddis, da aka kullum mun taruwa muna ji muna ƙara godiya, mu aka ba mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah da imani. To farzan yau da muka kawo, ƙara sallallahu alaihi wasallam: man dawama al jama'ati fi ramadana dawo Allah ta'ala bi kulli rak'atin madinatin tamla'u min ni'amillahi ta'ala, wa man barra walidayhi fi ramadana yanalu nazrullahi ta'ala bir rahmati. To wannan farzan yau da muka kawo kenan dan mu san shi a watan Ramadana duk abin da ɗan adam zai yi na alhairi ko na ɗa'a da Allah, to ana ninka mishi ladan ne, ba ana ba shi irin na sau irin ladan da ake bayar a cikin sauran watanni ba ne. Shi a Ramalana lu'afin muda'afa, ninka aiki ake yi a ninninka shi. To kaga wancan an ci wanda ya zo makaranta wurin karatu da watan Ramalana, kowane takun kafa ɗaya ana rubuta masa ladan ibadan shekara. To wannan shi kuma gashi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya dawwama a cikin a yin sallah cikin jami'i, kamar Ramadana sai ta kama sai ka zo ka dawo ko da yaushe kana sallah ne a cikin jami'i, a cikin jami'i. To a ladan da ake bayarwa, mun san ladan sallah a cikin jami'i shine 25 ko da bakwai. Idan ka kai kaɗai kuma za a baka wato lada ɗaya. To amma albarkar Ramalana, idan ka dawwama kana sallah a cikin jami'i cikin Ramalana, to kowace raka'a ɗaya cikin raka'an da kai biyu ne, raka'an asuba ne biyu, ko a azahar ne huɗu, ko la'asar huɗu, ko magariba uku, ko isha'i huɗu, to kowace raka'a ɗaya Allah zai sa a gina maka birni mai girma a cikin gidan aljanna. Kowace raka'a ɗaya Allah zai sa a gina maka birni mai girma a gidan aljanna, ba irin ginin duniya ba, gini wanda ake yin shi da lu'alu'ai da gwalagwalai Allah ya sa a gina maka a cikin gidan aljanna. Kuma ginin wannan birnin tamla'u min ni'amillahi ta'ala, da take cike da ni'imomin Allah ta'ala. Kamar a ce a gina birni alƙarya, a sa mishi kayayyakin daɗi da ni'imomi, a cika shi dam. To haka kowane raka'a ɗaya na sallah kai a jam'i, haka Allah ya sa a gina maka wannan a cikin watan Ramadana. Kun ga ba ƙaramin falala ba ne, kaga ba faɗi adadin ladan shi a ce kaza ba, kawai kyauta ne za a yi maka mai girma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa man barra walidayhi fi ramadana, duk wanda ya yi wa iyayensa biyayya, Ramadana ya kama sai ka zo ka tada jikin iyaye, kana ta musu hidindimu, kai ne ɗibo ruwa, kai ne wanki, kai ne guga, kai ne shara, kai ne wannan, kana ta musu abubuwa na jin daɗi, na farantawa, na biyayya. To duk wanda ya musu a cikin watan Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yanalu nazarullahi ta'ala, zai samu kallon idan Allah ta'ala a kansa bin rahmati, da rahma. Duk wanda ya zama yana wa iyayensa biyayya cikin watan Ramadana, to Allah zai juyo da kallon rahmaniyarsa akan wannan bawa har watan nan ya fita. To kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Ana son watan Ramadana ya kama, to mutum ya san duk abin da zai a Ramadana babu banzan abu ba. Baccin kama an ce ibada ne, an ce ka zauna shi ladan tasbihi ake rubuta maka, An ce kai aiki ana ninninka maka ladan shi. To kaga Ramadana bai zamo banzan abu ba. Duk abin da za a ce baccin ka ma ibada ne, shirin ka ma ibada ne. To ai kaga an nuna maka watan babba ne mai girma ne wanda ya taro alkhairai. To da haka jama'a mu gode wa Allah, an taro mana da kufofi da ni'imomi da farare an ba mu saboda Muhammadu Rasulullahi. To Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga lokacin sallah ya shigo, bari mu dan jamatin sarahu. So ke cewa habibi Rasulullahi wa hawal mutayyamu madad dahal fihi hadin yatajamjamu faqad halla fi sauda qalbi widaduhu wa halla samma lil halil khinzizi fihi takallamu wa ma taraka al-busiri qawlan liqa'ilin wa ka'ab wa Hassan al-madih tukallimu wa qad qala al-qur'an bil madihi madihan sajaya Rasulullahi wa zikru ahkamu. Za mu ɗan yi wannan a taƙaice saboda yanayin lokaci, ban fito da wuri ba. Gobe Allah da Allah ba mu iko aka fito da wuri ma sai mu soke harafin. Shi ke ce habibi Rasulullahi, masoyina shine Rasulullahi, shine manzon Allah. Wa huwa mutayyamu, shine kuma wanda zuciyata take gigicewa da soyayyarsa. Kullum shine wanda zuciyata take gigicewa da soyayyarsa. Madaddahari tsawon zamani fihi hadir ya tajamdamu, tuna hankali na kuma kullum a cikin sa yake tafakkuri, yake kai yake kawowa. Kullum tunani na a cikin sa yake kai yake kawowa. Kaga shi nuna mana zuciyarsa ta ɗimoce da son manzon Allah, hankalinsa kuma ya tafi gaba ɗaya da kai da kawowa akan manzon Allah. To dama ɗan adam jiki samfoti ne, me ɗan adam hankali da zuciya. To shi Shehu zuciyarsa ya ɗimauce a cikin manzon Allah, hankalinsa kuma kullum kai da kawowa yake a cikin manzon Allah. To kaga ya zama shi babu abin da yake tun ya sani sai wane? Sai manzon Allah. Yana cewa ma fala khadirun lil abdi illa Muhammadun. Babu komai na hadir, babu komai na tunani a cikin hadiri na cikin kwakwalwata illa Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Idan ka ɗauko kwakwalen mu duka aje yanzu, za ka samu kwakwalen mu na da wasu tunanuka na daban-daban daban-daban a nan wurin. Amma shi Shehu ya ce nashi babu sai Muhammadu. An ɗauko zuciyar shi kuma ya ce a hawal Mustafa Muhtaru khalaqa mulmadi, shi zuciyata to san Annabi ya riga ya cuɗanya ta, da jinin da ke cikinta da tsokarta duk san Annabi ya yi mene? Ya cuɗanya. To da haka sai zama shi haɗin ɗinsa da zuciyarsa babu komai sai manzon Allah. Kaga shi yake me shi me kenan? Shi ya dace. To haka ce ka zo ka bi mutum, wa za ka bi?
Annabi.
Wanda zuciyarsa ta ɗimoce da san manzon Allah, dan kai ma ya ɗimotar da kai da san manzon Allah. Wanda hankalinsa yake kai da kawo akan manzon Allah, dan kai ma ya mayar da kai mai kai da kawo akan wane? Akan manzon Allah. Da haka yau babu wani abun kamawa kamar Shehu Ibrahim. Shi ke cewa faƙar hallafi sauda a kalbi widaduhu wa har san madalin khinzizi fihi takallamu. Shi ce faƙar hallafi sauda a kalbi widaduhu, widaduhu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faƙar halla haƙiƙa ya sauka kamar saukan tsuntsu fi sauda a kalbi a cikin jinin zuciyata. Idan ka ɗauko zuciya ka tsaga ta ka buɗe da za ga wani baƙin jini a cure a ciki, shine sauda a kalbi kenan. To shi ya ce ni na wasan Annabi ya sauka a wurin, ya mamaye shi ko ya cinye shi, ya zama babu shi sai mene? Sai soyayyar manzon Allah. To idan kai naka bai zama haka ba fa, sai ka zo ka bi Shehu Ibrahim saboda ya mayar da kai irin haka. Saboda abin da sashen wannan maganan, in akwai irin shi to shi kenan sai su jera hanya, in kuma ba irin shi to a zo a bi shi, shine ƙofa. Duk wani lokacin da ka ji wani suna magana, to in akwai irin su to ku zo a zo a tafi kenan a jera hanya. Idan ko babu irin su to kai zo ka bi hanyar da suke kai, shi kenan sai ka rabauta. Na san yanzu dai zukatunmu banda kwaɗayi da buri ba abin da ke cikin shi. To shi Shehu Ibrahim nashi son Annabi ne ya sauka ya kara da wurin, ya cinye wurin, ya zo babu kuma sai manzon Allah. Shi ya ce to wahalar sun malilin zizi fi ta kallamu, wai shin yanzu za a iya samun mai fasahan harshe wanda ta kallamu fi wanda zai iya zance a cikin manzon Allah ya faɗi wani abu? Sai ka ce ba za a iya ba. Tunda annabawa ma sun zo an tambaye su waye manzon Allah, haskensa suka faɗa, ba su faɗi asalin shi ba. Haka ne ko Imam Busiri ai ya faɗa ko haskenka ya kara annabawa sun kasa gano hakikanin ka, sai hasken suke faɗa. Inma masalu sifataka lin-nasi kama masalan nujuma ma'u. Sun subata ka ne ga mutane kamar yadda ruwan sama idan dare yayi ruwan teku idan dare yake ɗaukan hoton taurarin, ka leƙa cikin ruwan tekun za ga hoton taurari, amma in ka taɓa za ka ji ruwa ne ba tauraron ba ne. Haka ne, shi tauraron yana ina? Yana sama.
To ana an ya nuna tauraron kenan ko ya nuna sufan shi? Sufan tauraron ya nuna, tunda an taba ba da tauraron ba sai ruwa. To in kuma ka leƙa za ka ga hoto, to sufa ne, to dukkan su sufa suka faɗa naka, amma ba su san haƙiƙanin ka ba ya Rasulullahi. To idan haka ne, to wa zai iya yaban manzon Allah? Wa ya san shi? Sai fa ka san shi kafin ka yabe shi. Shi kuma ba za ka san abu ba sai an yi shi a gaban ka. Duk abin da ba yi shi a gaban ka ba ka san shi ba, sai da baka labari. To shi manzo Allah shi an yi komai ne a gaban shi, ba a yi shi kuma a gaban kowa ba sai Allah. To wa kenan ya sai san shi? Kaga sai Allah. Da haka manzo Allah babu wanda ya san shi sai wane? Sai Allah. Da aka shoke cewa shin ana iya samun wani mai fasahan harshe da zai iya zance a cikin annabi faɗi wani abu? Babu. Kama bala wasfan, duk wani mai fasahan harshe, masu fasahan harshe ba su isa faɗan wata sufa ba, walau ba da makasiri guda ɗan ɓangaren wani yanki haka da ake ɗan so a ji, ba su faɗi sufan balle ɗan wani yanki da ake so a ji, ba su iya ba. Duk mai yabo sai dai ya cika takarda ya ajiye ci na yabi annabi, amma ko da yabon ba za a ji inda ya faɗi hakikanin wane ba annabi ba, sai dai a ta jin sufan annabi ne ke waƙi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yake ce fa ma taraka al-Busiri qawlan liqa'ilin wa ka'ab wa Hassan al-madihi tukallimu. To Imamu al-Busiri shine wanda ya hamziya, ya yi mimiya. Mimiya tace muke kiranta alburda wanda muke karanta ta yanzu. Asalin sunanta mimiya domin tana ƙara da mimu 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 tun daga farkon ta har ƙarshen ta, ana kiranta mimiya na Busari. Ana kiran kuma hamziya da ya ƙare da kai fata ƙaru ikal anbiya, wata kuma tana ƙare da alhamza alhamza. To shi ma yayi yabo, an gane ku? In ka ɗauko bugun hamziya, ka ɗauko mimiyanta alburda da muke kiranta yanzu, idan ka ɗauko su, shi ya ce mata da kada Busari, Imamul Busiri da ya su bai bar wani zance da rage da wani bai faɗa zai zo ya faɗa ba. Duk abin da ake so a faɗa shi ya faɗa, amma shi ma balaga wasfan bai isa su, bai isa kai, bai kai sanin haƙiƙa muhammadiyya ba, amma shi ma ya faɗi zance wanda duk wani mai waƙa zai zo sai dai faɗi irin abin da Busari ya faɗa. Idan ka je ka duba alburda za ka je da ya baiti babi guda 10 ne, amma kowane babi za ka je da ya faɗi manzon Allah, za ka je da yake faɗan manzon Allah, amma bai faɗi waye haƙiƙanin ba. Tunda ya ci kun wala da ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Matukan sanin ilimi akan manzon Allah shine ka ce masa mutum. Ka gane ku? Ka ce masa mutum wa annahu khairu khalqillahi kullihim, kuma ka san ka faɗa in kai shine mutum, to ka ce kuma shine mafificin halittun Allah gaba ɗaya. To mu bar da ilimi fiye kenan. Ƙwarewar ilimi a cikin sanin annabi shine ka ce mutum ne shi. Idan ka ce mishi mala'ika ka rage mishi matsayi, dan ɗan adam ya fi mala'ika. In ka ce mishi aljani ka rage mishi matsayi, duk abin da za ka faɗa ka rage mishi matsayi, sai dai ka ce mishi wane mutum. Allah ya ce mishi qul inna ma ana basharun mislukum, to amma kuma laysa ka misluna, shi ba irinmu ne ba, shi yuha ilaihi, mu ko ba a mana wahayi. Kuma shi ya ce to Muhammadu basharun wa laysa kal basharun bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Shi ya ƙara wani baiti akan zancen Busari. Ga Busarin ya faɗa amma sai ya rage mai abin da ake so a faɗa, bai ce kal yaqutu bainal hajar ba. Sai shi ya ƙara sai ya faɗi asalin abin da ake so a faɗa da Busarin bai iya faɗa ba. To Ibrahim iyaka ne. Duk abin da wani mai yabo bai iya faɗa ba, to shi shehu sai ya ce ga inda ake so a faɗa. Da Abbas ya faɗi annabi faɗa sai ce bal huwa da batin, sai ce oh ya kamata ya ce bal huwa nurun ne. Ba bal huwa batun ba. To sahabban da suka kalli annabi suka yabe shi sun kasa faɗan zancen da ake so a faɗa, shehu ya musu gyara. Ina ga wanda bai gan shi ba, shi kawai ya ji soyayya shi ne ke faruwa, ai ko shehu zai mishi gyara da yawa. To wa kenan ya iya san annabi sai Allah. An gane ko? Da shi ke ce Imam Al-Bukhari fa bai bar wani zance na faɗa da mai faɗa zai da ya rage za a zo a faɗa ba, ya faɗi komai da ake so, amma shi ma balaga wasfa bai isa kai matukan sifar da ake so a faɗa ba, dan bai faɗa hakikanin manzon Allah ba. Wa Ka'abu shi ma ya bi manzon Allah. An gane ko? Wa Hassan shi ma ya bi manzon Allah. Ka'abu shi ne ma manzon Allah ya ba da har annabi ya ɗauki bargo ya zo lulluɓa masa, ya ba shi kyautan bargo, sai samun yaban nashi burdatun nabi. Shine asalin alburda kenan, yaban alburda burdatun nabi. Shi kuma na Imam al-Busiri mimiya ake kiranta. An gane ko? Lokacin da yi ta abin da ya kuma tana ɗauke da sirri, dan ya yi ta yana cikin yadda yana rashin lafiya, sai jikinsa ya shanye, yana gama yaban gaba ɗaya sai Allah ya bashi lafiya ya warke. Da.
Haka sai sa mata barrata, wato kubutacce mai kuɓutar da mutum akan duk wani illa. Shi sa an ce duk wani ciwon da kake da shi, in ba na mutuwa ne ba, aka rubuta wa mutum alburda na Imam al-Busiri, in ba mutuwa ne ba to sai ka warke. Saboda ƙarshen ciwo a jikin adam shine mai canja garkuwar jiki. To shi ya irin wannan ciwon, albarkan alburdan da yake rubutawa kuma ya warke. Sai sa mata magani, sunanta magani, wato kuɓutar da dukkan wani illa. Duk wani illa in ka ɗauki alburda to za ka sha ko ka karanta, za ka samu kuɓuta, kuma ana samun kusanci da manzon Allah da ita. Shi ko ka abu shine wanda yayi wanda ake ce mishi alburda, yana nan duka a cikin littattafan da Shehu ya taro mana su, suna nan a cikin kasidan Tani'a. In ka ɗauko kasidan Tani'a da Shehu yayi, za ka samu kuwa kasidan Hassan, za ka samu kasidan Amiru, za ka samu kasidan Ka'abu, duka ya kawo su a littafin sana abu ne duka ya kawo su waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce dukkaninsu takallamu wa Ka'abu Hassan al-Madihi, duka wayannan masu yabo ne, takallamu da suka yi zance a cikin yabonka ya Rasulullahi. To bayan su sun yi, meye kuma ake jira ya zo ya bi manzan Allah ya waƙi manzan Allah? Shine alqur'ani mai girma. Shi ce magana kala wa qad da alqur'anu bil haqqi madiha ko shi sada ya Rasulullahi wa zikru ahkamu. Yace to ga Busari yayi yabo, ga Ka'abu yayi yabo, ga Hassan yayi yabo, ga Amiru, duka sun yabi manzan Allah, kuma dukkan sun waƙe annabi da ake so a waƙe shi, amma babu wanda ya faɗi hakikanin manzan Allah. To sai alqur'ani shi kuma ya zo, wanda shine ya san waye manzon Allah, domin alqur'ani shi yake faɗa mana waye manzon Allah. Qur'ani ne ce mana kai lokacin da kai jifan na Allah ce shi ya jifan ba kai ba, lokacin da aka gaisa da kai Allah ya ce da shi aka gaisa ba da kai ba, wanda ya bi ka Allah ya bi ka. Qur'ani ke da ke faɗan wane? Manzon Allah. Shi Qur'ani shine tambarin mai ma annabi kirari da matsayin shi da nuna shi da nuna wa mutane ga yadda yake. To shi mai ce shi ma alqur'ani da alqur'ani, shi ma qur'ani ya zance bil haqqi da gaskiya, ma dihan yana mai yaban sajaya Rasulullahi, ɗabi'an manzon Allah. Shi ne tashi yaban annabi sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai kana kan ɗabi'a mai girma. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka san dan adam aka ce maka ka nuna mutum gaba ɗaya a mutum, me za ka nuna mutum? Ɗabi'a, ba sufa ba, ba kyau ba, ba ado ba, ba kaya ba. Duk abin da za ka nuna na mutum, in sufa ne akwai dabba mai irin wannan sufan, in ado ne akwai sufa dabba mai irin wannan adon. Duk abin da za ka nuna ɗan adam, in kala ne to akwai wani halitta da irin wannan kala. Illa sajayar ɗabi'a, hulƙun ɗabi'a kawai shi za ka nuna ka ce wannan shi ne mutum. To don haka da Qur'ani tashi yabon manzon Allah sai faɗi da sai ya waƙe shi akan mene? Akan ɗabi'a. Sai nuna haƙiƙanin mutuntaka, haƙiƙanin abin da ake so a sani a cikin mutum shine ɗabi'a. Wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'a mai girma. Ɗabi'an fa sai aka ce mai girma, wanda kowa idan yana neman ya gyaru to da wannan ɗabi'an zai zo ya bi ta ya gyaru. Duk wanda ke son ya koyi to ɗabi'an ka ce limami, ɗabi'an kowa ma mu ya zo ya yi koyi da kai, ya bi kai shirya, ya bi kai gyaru, ya bi kai zama mutum, ya bi kai zama abin da ake so. Da haka a ɗabi'a ake yaban mutum, a ɗabi'a kuma ake zagin mutum. In ka ana ɓata mutum ana ce bai da kaza, bai da kaza na muni na aibatawa, to ba sifarsa na kyau ake magana ba illa ɗabi'a. In ka ji ana yabon mutum na yana da kaza da kaza ana yabon shi, to ba komai ba sifarsa ake ba illa ɗabi'a. Da haka sai aka nuna mana ɗabi'ar manzon Allah ita babba ce. Da haka ma yake ce ne an tashi ne domin a cika ɗabi'a mai kyau. Allah ya tashe ni ne ba dan kuma ba sai dan a gyara ɗabi'a mai kyau, a cika ta ta gyaru ta yi kyau. Da haka sai zama manzo Allah shine ɗabi'a mai kyau. Da haka za ka yabe shi to ka riƙa faɗan ɗabi'o'i ɗabi'o'i, ka ce yana da kyauta, ɗabi'a ne mai kyau. Yana da fara'a, ɗabi'a ne mai kyau. Ka gane, yana da haƙuri, ɗabi'a ne mai kyau. Wannan ɗabi'a da aka faɗa ya taro abubuwa mene masu yawa. An gane ko? Ya taro abubuwa masu yawa wanda in aka haɗa su jumlatan suna yin kiransu khuluqun. To Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Za mu tsaya su lokacin sallah ko za mu tashi daga fihi madahan zatuhu wasu matuhu Muhammad wa Rabbul Jami'ul Madahu Mubrim sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabi. Shi ya nuna mana manzon Allah fa shine ƙarshe, kuma Alƙur'ani ya nuna mana manzon Allah shine matattaran duk kuma shine ƙarshe. To Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi. To ga sunan zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi qala Qala Musa alayhi salam ya rabbi allimni shay'an azkuruka bihi wa ad'uka bihi. Qala ya Musa qul la ilaha illa Allah. Qala ya rabbi kulli ibadika yaquluna hadha. Qala qul la ilaha illa Allah. Qala innama uridu shay'an takhusni bihi. Qala ya Musa law anna ahadu as-samawati as-sab'i wal ardi as-sab'i fi kifatin wa la ilaha illa Allah fi kifatin malat bihinna la ilaha illa Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Malam kun jo ni girma da fadala irin na la ilaha illallah. An karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah ya faɗa, yace Annabi Musa zo suna hira da Allah, sai Annabi Musa ya ce ma Ubangiji allimni ya rabbi allimni shay'an, ya Ubangiji ka sanar da ni wani abu azkuruka bi da zan riƙa ambatanka da shi, wa da kuka bi kuma riƙa roƙonka da shi. Ba wani sirri wanda idan zan ambace ka da shi zan riƙa ambatanka, kuma idan zan roƙe ka da shi zan riƙa roƙonka. Ka ga yana neman wani sirri da tasarrufi da wani abu kenan. An gane ko? Sai Allah ya ce ya Musa qul la ilaha illallah. Ya Musa kana son ka ambace ni ko ka roƙe ni to ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ana neman wani sirri ne sai aka ce abin da ke wajen nan shine sirrin, faɗe shi. Sai Annabi Musa ya ce ma Allah, ya rabbi kullu ibadaka yaquluna haza, ya Ubangiji to ai dukkan bayanka suna faɗan wannan. Ka gane ko? Kala sai Allah sake ce mishi qul la ilaha illallah. Eh in dai ma haka ne je ne kai ta ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ce ya rabbi uri inna ma uridu sha'an ta husni bihi, ni fa ina so ka min wani abu da aka kebantar da ni da shi, dan wanda ba wanda ke faɗa, ba wanda ya sani, ba wanda kuma ya yake da shi. Ina so ka ban abin da zan keɓantu da shi ne, ka gane ko, wanda wani bai taɓa ji ko ya faɗa ko ya kira ko ya ambaci da shi ba, kawai shi nake so. Sai Allah ya kalli Annabi Musa, ai an bashi asalin sirrin asrar ismul azam, an bashi komai ke da shi ne mene la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya faɗa ma Allah haka, sai Allah ya ce ya Musa na rantse maka da halittun sama ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai, da halittun duniya da ƙasa ɗaya da ta biyu har ta bakwai, da duniyan da sama bakwai da ƙasa bakwai, dukkan su da halittunsu da samman da ƙasai, za a naɗe su a saka su a hannun mizani ɗaya. A ɗauko la ilaha illallah saka ta hannun mizani ɗaya. Na rantse maka ya Musa, la ilaha illallah za ta rinjayi sama bakwai da ƙasa bakwai da halittun da ke cikin su ita kaɗai. Don haka babu wani abu a sirri da zan baka ko a kiwa keɓanta da zan baka ko a ilimanta da zan baka da wuce la ilaha illallah. Ka je ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, je ka yi ta yi. Halarata kenan, ismi na kenan, kuma ni kenan. Da haka idan kana ce la ilaha illallah ka shiga halaran Allah, la ilaha illallah ka shiga ismin Allah, la ilaha illallah ka shiga cikin Allah. Don ka shiga cikin Allah wa zai zo kuma ya ganka, wa zai taɓa ka? Kaga sai ne ya taɓa Allah. To shi yasa masu faɗa la ilaha illallah Allah ke kiran su jama'an shi. Allah ya ce kowane mutum na da jama'a, ni ma na da nawa jama'a. Sai manzo Allah ya ce su naka jama'a? Ya ce ahlu la ilaha illallah. Masu ce la ilaha illallah, la ilaha illallah su ne mutane na. To da haka jama'a su mulki la ilaha illallah, domin in har Allah na da mutane zama mu ne masu faɗa la ilaha illallah, to mu ne muka fi kowa girma a cikin mutane. Haka ne ko? Domin mu mutanen Allah ne, wani ko mutumin wani ne daban. To Allah ya datar da mu, mu riƙe la ilaha illallah, mu yi ta yi, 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 harshen mu ya danye, zuciyar mu ta yi danye, jikin mu ya danye, ko ina din mu ya danye, ko ina ya ji ba shi da abun cewa sai la ilaha illallah. Mun samu nasara kenan duniyar mu da lahirar mu da makwancin mu da tashin mu. Allah ya sa mu dace. To ga fadlan sallar tarawih a yau, qala sallallahu alaihi wasallam, man sallar tarawih fi lailatul khamisati ashara min ramadana tusalla alaihi malaikatu wa hamalatul arshi wal kursi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da sallar tarawih a yau daren 15 na Ramadana, duk sallar alaihi malaikatu, malaiku Allah zai sa su yi salati a daren yau. Wa hamalatul arshi da malaiku suke riƙe da al'arshi, wal kursi da malaiku suke riƙe da kursi, duk Allah zai ce su ma wanda ya sallar tarawih yau nan 15 su mishi salati na da kuma a tara mishi. Don haka kai kana aiki ɗan ƙanƙani, Allah na baka na maka aiki mai mene mai yawa, wanda yawan shi ma ka aro ɗora shi a duniyar nan ya fi duniyar nan girma da yawa, amma duka naka kai kaɗai. Za ka jama'a mu riƙe, mu tashi, mu dage. Wannan kaya da kyauta duka namu ne, mu aka ba ba wasu ba. To mu kwashe mu zuba a jikinmu, mu yi ado da shi domin mu rabauta mu dace har zuwa gaban Allah.
Allah ya datar da mu, Allah ya kara mana imani da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر.